Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gabatar da bayani kashi biyu game da abin da aya ta 275 na Suratul Baqara take karantarwa. Mun ce abubuwa uku ne muhimmai waɗanda ita wannan aya take karantarwa. Da farko, aya tana tabbatar mana lallai fa bayan an mutu za a tashi a gaban Allah a ranar tashin kiyama. Kuma yadda za a tashi ɗin nan ya danganci halin da mutum ya bar duniya a kai. Yanda mutum ya mutu haka zai tashi a ranar tashin kiyama. Ya Allah, ka kyautata ƙarshen mu. Sannan ita wannan aya tana tabbatar da abin da malaman sunna suka faɗa cewa aljani yana iya shiga jikin ɗan adam. Abu na uku da wannan ayan take karantar da mu shine haɗarin riba. Riba tana cikin manyan zunubai. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Allah ya ce waɗanda suke cin riba ba su tuba ba har mutuwansu, to ga yadda suke tashi a ranar tashin kiyama. La yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ba sa fita daga kaburburansu face yi irin yanda mutumin da aljani ya buge shi, yanda wannan mutumin yake tashi haka su ma za su tashi daga kaburburansu a ranar tashin kiyama. Zalika bi annahum qalu, abin da yasa suka samu irin wannan ukuba saboda sun ce innamal bai'u mislur riba, ai ciniki yana kama da riba. Sun faɗi haka a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Larabawa sun yi gardama, suka cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su ba su ga bambanci tsakanin ciniki da riba ba. Me yasa Allah ya halatta cinikayya kuma ya haramta riba? Ka duba Tafsirul Kabir, at-Tafsirul Kabir, littafin Fakhrul Razi, mujallad na 7, shafi na 96. Man ishtara thawban bi asharatin masalan thumma ba'ahu bi 11 fa hadha halal. Kai ne ka ɗauki kuɗinka sule 10 ka sai riga, bayan ka sayi wannan riga ka sa rigar nan a kasuwa, misali aka samu kwanaki 7, sai wani ya zo ya sai rigar nan sule 11, ka ci riban sule 1 kenan ko? Ka sayi wannan riga sulalla 10, ka sai da rigan sule 11, ka ci riban sule 1. To sai Larabawa suka ce wannan ciniki Allah ya halatta shi, to ina bambancinsa da kuma a ce wani mutum ne ya zo gurinka zai karɓi bashi, bashin sule 10, amma ba zai dawo maka da wannan kuɗin ba sai rana ita yau. Sai ka ɗauki wannan sule 10 ka bashi, rana ita yau zai kawo maka sulalla 11. Suka ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam la farqa bainal amrayn, babu bambanci a tsakanin abubuwa biyu ɗin nan. Kai ne ka tafi kasuwa ka sayo riga da sule 10, ka aje wannan rigan a kasuwa kana neman mai saya.
Wannan rigan ba sai bayan kwana 7, wani ya sayi rigar sule 11. Kaga ka ci riban sule 1. Wancan mutumin kuwa damuwa ce ta same shi, bashi ya taho nema. Da ya zo wajenka sai ka ce zan baka bashi sulalla 10, amma in ka tashi dawo min da sulallan nan za ka ƙara sule 1 a kai, su zamanto sulalla 11. La farqa bainal amrayn, babu bambanci tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu. Ko misali, law ba'a thawba alladhi qimatuhu 10 fil hali bi 11 ila shahri jaza. Ai yadda annabi ya taho da karantarwa, kai ne kake sai da riguna, wannan riga sule 10 ake sai da shi, amma wanda ya taho zai karɓi bashin wannan rigan bayi da kuɗi, sai ya ce a bani bashin wannan riga ba zan biya ba sai a ƙarshen watan 9, saboda ni ma'aikaci ne. Shi dai wannan riga yadda ake sai da shi sulalla 10 ne, amma tun da ma'aikaci ne yana buƙatar a bashi bashi, zai ɗauki rigan ba zai biya ba sai ƙarshen watan 9. Sai ka ce to in za ka dawo min da rigan nan ba sule 10 za ka biya ba, sulalla 11 za ka bayar. Wannan halal ne a sunnar Annabi Muhammad. To sai suka ce ina bambanci? Fa kazalika idza a'ta al-ashara, wannan ma'aikacin sai ya zo ya same ka, ba riga yake so ka bashi bashi ba, tsaban kuɗi yake so sulalla 10, amma ba zai biya ka ba sai ƙarshen watan 9. Idan ya kawo maka sulalla 11, ina bambancin wannan matsala da waccan matsala? Li'anna fi za'mihim Allah farqa fil aqli bayna suratayn, babu bambanci a tsakanin matsaloli guda biyu ɗin nan. Kana sai da riga, ma'aikaci ya zo zai karɓi bashin wannan riga, kuɗi a hannu sule 10 ne, amma tun da sai ƙarshen watan 9 zai biya, sai ka ce sai dai ya kawo masu sule 11. A ƙa'idar sunna wannan ciniki halal ne, ba kuɗi ya zo karɓa ba, ƙaddara ce. Akwai bambanci ka ƙara wa mutum kuɗi akan kayan da ya karɓa da kuma ƙara wa mutum kuɗi akan kuɗin da ya karɓa. Idan mutum ya karɓi bashin ƙaddara a wajenka, a yanzu ga yanda ake sai da kayan, kana da ikon ka ƙara masa kuɗi tunda za a samu jinkiri kafin ya biya. Amma in mutum ya zo karɓan bashin kuɗi, haramun ne ka ɗora masa wani abu akan wannan bashin saboda an samu jinkiri zuwa lokacin da zai biya. Amma su Larabawa suka ce ina, innamal bai'u mislu riba, ciniki yana kama da riba. Sai shi ko Allah ya gwada musu ikonsa, ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. In ma hankalinka ya ɗauka duka ɗaya ne, to shi dai Allah ya halatta ciniki kuma ya haramta riba. Illa iyaka. Raddallahu alaihim bi ayatin wahida. Sun ce innamal bai'u mislu riba, nan take Allah ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Illa iyaka. Allah yana da ikon ya haramta abin da ya ga dama, Allah yana da ikon ya halatta abin da ya ga dama. Wannan amsan da kafirai suka ba wa manzon Allah yana kama da gardaman da Iblis ya yi da Allah Maɗaukaki a lokacin da aka umarce shi ya yi sujuda ga Annabi Adam. Lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, an yi umarni mala'iku su yi sujuda. Iblis ya yi amfani da kiyasi, yake yin sujuda ga Annabi Adam, ya ce ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin.
Ni ba zan ma Adam sujuda ba saboda ni ka halicce ni da wuta, shi kuma ka masa halittan daga laka. Don haka halitta ta tafi tashi daraja. Amfani da kiyasi don fahimtar wani hukunci na Allah ɗaukan salo ne na Iblis, Allah shi mana kariya. Shi musulmi idan Allah maɗaukaki ya hukunta wani al'amari, nan take ke ɗauka, ko da hikimar haramta wannan abin bai bayyana gare shi ba. Idan Allah ya yi wani hukunci, idan kana da imani sai ka ɗauka nan take, ba ka kwatanta wannan hukunci da hankalinka kafin ka ɗauka, domin ba duka wani hukunci ne iliminmu yake kaiwa mu fahimci hikimar da ke cikinsa ba. Akwai hukuncin da Allah Maɗaukaki ya yi shi, amma ba za a gane hikimar da ke cikin wannan hukuncin ba sai bayan shekara 1000 nan gaba misali. Saboda haka ku mutanen yanzu hankalinku bai kai ku gane ba, don ba a zamaninku ne wannan hukuncin zai yi aiki ba, tunda littafin Alkur'ani littafi ne mai dawwama tsawon zamani. Allah Maɗaukaki ya yi amfani da duka zamuna da za a yi zuwa ƙarshen duniya ya tsara littafin Alƙur'ani. Don haka idan aka ce ma Allah ya yi umarni, ka yi ƙoƙari ka ɗauki umarnin Allah. Idan aka ce maka Allah ya hana, yi ƙoƙari ka bar abin nan da Allah ya tsawatar. Kada ka yi ƙoƙarin amfani da hankalinka don ka gane hikimar da ke cikin haka. Allah ya ce, faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, wanda wa'azi ya zo masa daga wajen Allah mahaliccinsa, fantaha, har ya hannu ya bar cin riba, falahu ma salafa, to duk abin da ya samu a baya Allah ya halatta masa ya riƙe ya ci halal ne. Kafin ya tuba, basussukan da ya ta bayarwa ana masa ƙari, ya ba da bashin 1,000 a dawo masa da kuɗi 1,100 guda. To duk basussukan da ya ta bayarwa ana bashi kuɗin ruwa, kafin ya tuba Allah Maɗaukaki ya halatta masa ya riƙe ya ci. Wa amruhu ila Allah, al'amarinsa yana ga Allah Maɗaukaki. Wa man ada, wanda ya koma ga cin kuɗin ruwan nan, fa ula'ika ashabun nari, to waɗannan fa su ne ‘yan wuta, hum fiha khaliduna, a cikin ta suke dawama. Wannan shi yake gwada muku cewa mas'ala ta riba mas'ala ce da take da girma a karantarwar Annabi Muhammad. Wanda ya ƙi barin cin kuɗin ruwa, Allah ya ce wannan mutumin yana cikin ‘yan wuta waɗanda suke dawwama cikin wutar jahannama. Hadisai masu yawa sun yi bayani haɗarin da ke cikin riba. Misalinsu shine hadisin Abdullahi bin Salam, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1527. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna abwabar riba 72 hauba adnahu kallazi ya'ti ummuhu fil islam. Riba tana da ƙofofi guda 72, salo-salo daban-daban na cin kuɗin ruwa. Akwai ƙofofi 72. Mafi ƙanƙanta cikin waɗannan ƙofofin, wanda zunubinsa ya fi ƙanƙanta, shine wanda yake daidai da mutumin da ya tara da uwarsa kuma yana musulmi. Annabi bai ce yana cikin kafirai ba. Adnahu kallazi ya'ti ummuhu fil islam. Kana musulmi ka tara da uwarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to zunubin ƙofa mafi ƙanƙanta daga cikin ƙofofin riba shi yake daidai da wannan zunubi. Subhanallah. Ga hadisin Abu Huraira, yana Sahihu Jami'i Sagir, hadisi na 2528. Ahwanu riba kallazi yankihu ummuhu. Riba mafi sauƙi, Zunubinsa yana daidai da kamar wanda ya tara da uwarsa. Wa inna arbar riba istitalatu ar-rajuli fi irdi akhihi. Cin mutuncin dan uwa musulmi shi ma zunubinsa yana da girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma ya fi riban ma girman zunubi. Ka ci mutuncin dan uwa musulmi, Allah shi kare. Akwai riwayar Abdullahi bin Hanzala gasilul mala'ika, sahabin manzon Allah wanda mala'iku suka wanke gawansa a lokacin da ya mutu. Ya ruwaito hadisi shi ma akan riba, yana cikin Sahihul Jami'i Saghir, hadisi na 3370, da Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 1032. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce dirhamu riban ya'kuluhu ar-rajulu wa huwa ya'lamu ashaddu inda Allah min 36 zaniya. Sule ɗaya na riba wanda mutum ya ci da gangan. Kasan yanzu mutum musulmi da kansa yake zuwa ya buɗe ma fixed account da kansa don a tara marbashi. Sule ɗaya da mutum ya ci na riba da gangan wa huwa ya'lam ashaddu inda Allah min 36 zaniya. Tsananinsa a wajen Allah ya fi zina guda 36. Sule ɗaya, ji manzon Allah. Akwai riwaya ta Albara'u bin Azib, tana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3531, Silsilatu Sahiha, hadisi na 1871. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce arriba 72 baban, adnaha mithlu itiyani rajuli ummuhu. Riba tana da ƙofofi 72, mafi ƙanƙanta daga cikin ƙofofin nan wato shine wanda zunubinsa yake daidai da mutum ya tara da uwarsa. Allah shi mana kariya. Da riwaya ta Abdullahi bin Mas'ud, ita ma tana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3533. A wannan riwayar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ar-riba 73 baban, riba tana da ƙofofi 73. Aisaruha mislu an yankiha ar-rajulu ummuhu, mafi kankanta shine kamar mutum ya tara da uwarsa. Da riwaya ta Abu Huraira, tana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3535. Nan ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ar-riba 70 hauban, aisaruha an yankiha ar-rajulu ummuhu. Riba tana da ƙofofi 70, mafi sauƙi shine a ce mutum ya tara da uwarsa daga cikin ƙofofin nan guda 70 wanda ya fi kankanta. Waɗannan hadisai ga sunan da yawa. Sahabban Annabi da suka ruwaito suna da yawa: Abdullahi bin Salam, Abu Huraira, Abdullahi bin Hanzala, Albara'u bin Azib, Abdullahi bin Mas'ud. Don haka al-Imam Shaukani a cikin Nailul Awtar, mujallad na 5, shafi na 297, ya ce ya dullu ala anna ma'asiyatar riba min ashaddil ma'asi. Wannan yana nuna cewa zunubin riba yana cikin mafi tsananin zunubai a wajen Allah. Li'anna al-ma'siyata allati ta'dilu ma'siyata zina, domin zunubin da aka ce yayi daidai da zina kurum, allati hiya fi gayati al-fada'ati wash-shana'a, zina ta kai makura ta wajen muni da kazanta, a ce wani zunubi ya yi daidai da ita, ba ma haka ba, aka ce bi miqdaril adadin mazkur, zunubin da ke cikin riba ya ɗara zunubin zina sau 36.
Bal ashad minha. Al-imam Shaukani ya ce kai ya ma fi haka muni tun da aka kwatanta da mutum a ce yayi zinan da uwarsa. La shakka annaha qad tajawazat al-hadd fi al-qabh. Haqiqa lallai riba ta ƙetare iyaka ta wajen muni. Wa aqbahu minha istitalatu ar-rajul fi irdi akhihi al-muslim. ولهذا جعلها الشارع أربى الربا. Abin da ya fi riba muni shine cin mutuncin dan uwa musulmi. Amma ban da haka, ka duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya misalta munin da ke cikin riba. Wala tazidu fi malihi wala jahihi. Mutum ya ba da bashi ya ɗora riba a kai, wannan bai sanya dukiyarsa ta ƙaru kuma bai sanya mutuncinsa ya ƙaru. Fa yakunu ismuhu inda Allah ashaddu min ismi man zana 36 zaniya. Zunubinsa a wajen Allah ya fi tsanani akan zunubin mutumin da ya zina sau 36, sannan kuma dukiyar da ya ba da bashi bata haifar masa alheri ba. Hada la yasma'u bi nafsihi aqil. Al-imam Shawkani ya ce mutum mai hankali ba zai yi haka ba. Wa ke iya tinkaran riba ya ci ta da gangan? Al-imam Shawkani ya ce sai mahaukaci. Kun ga wannan magana ta dace da yadda Allah ya ba da misalin masu cin riba. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Yanda Allah ya siffanta munin riba ɗin nan, shin kana ganin mai hankali zai tinkare ta? Mutumin da ke cikin hankalinsa zai tinkari zina, bare kuma a ce zinan nan sau 36, bare kuma a ce zinan nan ma da uwarsa da ta haife shi? Anya wanda ke cikin hankalinsa zai yi haka? Al-imamu Shaukani ya ce mai hankali ba zai yi ba, don haka yasa kaf masu tunkarar riba mahaukata ne, ba su tunanin makomarsu a ranar tashin kiyama. Allah ta'ala salamata, amin amin. Shi yasa mace riba tun daga duniya Allah Maɗaukaki yake mar hukuma. Kafin ya je kwanciyansa na kabari, a lokacin da ya kwanta cikin kabari akwai wata azaba ta musamman gare shi. Sannan a ranar tashin kiyama ga yadda yake fitowa daga kabarinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna masa wasu nau'ukan azaba. Arallahu rasulahu anwa'an mimma yu'adhibu bihi ba'd al-usat. Allah ya nuna wa Annabi Muhammad wasu nau'ukan azaba da ake wa masu laifi tun daga nan duniya. Samura bin Jundub yana cikin sahabbai da suka ruwaito hadisi mai tsawo wanda al-Imam Bukhari ya kawo, hadisi na 386, da al-Imam Muslim hadisi na 3000. A kitabu salat ya kawo hadisin mai tsawo. Hadisin Samura bin Jundub yake cewa kana Nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam idza salla salatan aqbala alaina bi wajhihi. Idan manzon Allah ya mana sallah sai ya juyo ya fuskance mu ya mana tambaya. Bayan an gama sallah, Annabi yana juyawa ya kalli sahabbansa, sai ya ce: man ra'a minkum laylata ru'ya, waye daga cikin ku yayi wani mafarki a wannan dare? Fa in ra'a ahadun qasaha. In wani yayi wani mafarki zai gaya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ga mafarkin da yayi. Fa yaqulu ma sha Allah. Shi ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zai fassara masa gwargwadon yadda Allah Maɗaukaki ya nufa. Ana nan wata rana, in ji Samura bin Jundub, fasa'alana yawman faqala: hal ra'a ahadun minkum ru'ya? Shin yau akwai wani wanda ya mafarki daga cikin ku? Kulna la, muka ce babu.
Qala, sai annabi ce, lakinni ra'aytu laylata rajulayn, ni kam a daren nan na yau na yi mafarki wasu mutane biyu sun zo gare ni. Waɗannan mutane biyu sun zo sun same ni. Sai kada mu manta, bacci na annabawa ba kamar namu ba ne. Ya Aisha, inna ainayya tanamani wa la yanamu qalbi. Annabi yake mu matarsa Aisha, idanuna suna bacci amma fa zuciyata ba ta bacci. Wata riwayar manzon Allah ya ce inna ma'sharal anbiya tanamu a'yununa wa la tanamu qulubuna. Mu annabawa idanunmu suna bacci amma zukatanmu ba su bacci. Saboda haka idan annabi ya ce yayi mafarki, wannan mafarkin nashi ma wahayi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu mutane biyu sun zo, fa akhadha bi yadi, suka kama hannuna, fa akhrajani ila al-ard al-muqaddasa, suka kai ni kasan nan mai tsarki. An tafi da annabi sallallahu alaihi wasallam, an nuna masa yadda ake ma wasu mutane azaba a kwanciyar kabari. Annabi ya ce fa idza rajulun jalisun, sai gashi an nuna min wani mutum yana zaune, wa rajulun qa'imun bi yadihi qalubun, sannan ga wani mutum a tsaye akan wannan na zaune. Wancan da ke tsayen yana riƙe da lauje min hadidin, lauje na ƙarfe, hadidun ma'wajjatu ra'as, ƙarfe wanda aka lankwasa kansa ake yankan ciyawa da shi, shi ake ce ma lauje ko yanda ya zo cikin an-nihayat fi garib al-hadith wal athar, mujallad na shafi na 165. Annabi ya ce ya yi mafarki wasu mutane guda biyu, ɗaya yana zaune, ɗaya yana tsaye akan na zaunen yana riƙe da lauje. Yudkhiluhu fi shirki, sai ya shigar da laujen cikin bakin wannan na zaunen, hatta ya buga kafahu, sai ya isa ƙeyar mutumin, sannan sai ya farka bakin nashi. ثم يفعل بشقه الآخر, sannan ya ciro laujen ya sa ta ɗaya ɓangaren bakin, misla zalika, haka nan zai yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina kallo ana haka, hankali na sai ya tashi. Kace subhanallah, me ke faruwa? Wannan kuma me yayi ake masa irin wannan azaba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma da zaran wannan mutumin ya gama, yalta'imu shikkuhu hadha, kafin a gama farke wancan gefen, wannan gefen ya haɗe har ya warke. Saboda haka fa ya kudu, sai ya sake dawowa wannan gefen da ya warke, fa yasna'u mislahu, ya sake farkawa. Kafin ya gama wancan ya warke, ya koma wancan gefen yi haka ake ta yi. Qultu ma hadha, nace subhanallah, menene wannan? Kala, suka ce ni in fali ke dai mutum kar ka yi tambaya. Fantalaqna, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sai muka tafi. Muna cikin tafiya hatta ataina ala rajulin mufaji, sai gashi mun iso mun tarar da wani mutum, shi kuma yana kwance ala kafafu, yayi rigingine. Su ma mutanen guda biyu ne, wannan ya kwanta rigingine, wa rajulun qa'imun ala ra'sihi, ga wancan kuma ya tsaya daidai kansa, bi sakaratin, yana ɗauke da wani babban dutse. Jumi'a indahu hijaratun kasira, gefensa tarif guda ne na duwatsu manya-manya. Ya ɗauki guda ɗaya ya ɗaga sama, fa yajdahu fi ra'sihi, sai ya kwankwasa kan wannan da yake kwance. Fa idza darabahu, idan ya doke shi da wannan dutsen, tadahdaha, sai dutsen ya mirgina. Fantalaka ilayhi, ya tafi ɗauko wannan dutsen, li ya'khudhahu, fala yarji'u ila hadha hatta yaltaqim ra'sahu, kafin ya dawo kan wannan mutumin ya warke. Wa ada ra'suhu kama huwa, kan ya koma yanda yake. Fa ada ilayhi fa darabahu, Sai ya sake ɗaukan wannan dutsen ya sake buga ma kansa. Kuntu, nace, ma haza, wannan me kenan? Subhanallah. Kala, waɗannan mutane suka ce, in talik, mu tafi dai. Fantalatna, sai muka isa ila saqabin, wani rami, misli tannuri, yana kamar murhu na wuta, amma siffan murhun yana kamar bututu. A alahu bayyukun, saman sa a mace, wa asfaluhu wasi'un, kasansa da faɗi. Yatawaqqadu tahtahu nar, an kunna wuta ƙarƙashin sa. Sannan a cikin wannan rami fihi rijalun wa nisa, maza ne da mata, ga sunan tsirara. Fa idza Taraba irtufi hatta kadu an yakhruju. Wuta ne a ciki, idan wutan nan ya haɗu sai a ɗaga wannan abin har sai sun yi kusan fita, sannan sai a mai da shi kuma kansu. Fa idza qamadat raja'u fiha wa fiha rijalun wa nisa'un qurat. Manzon Allah yake ga maza da mata nan tsirara. Ya'tihim dhahabun minan nar, harshen wuta yana babbakan su. Fa idza atahum zalika dhahab bautu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idan wannan harshen wutan ya same su sai su kama kururuwa. Fa qultu, nan ma nace, subhanallahi, man haza, wannan wane ne? A su waye waɗannan mutane ake musu irin wannan azaba? Qala, suka ce, in talik, mu dai. Fan talaqna, sai muka tafi, hatta ataina ala naharin min dami, gashi mun iso wani kogin jini, rafi ne amma da jini. Shi rajulun qa'imun, wani mutum yana tsaye a cikin kogi. Ala wasatin nahari rajulun baina yadayhi hijaratu, a tsakiyar rafin akwai wani mutum, nan gefe wa ala shaqqin nahari rajulun, a gefen rafin akwai wani mutum, a tsakiyar rafin akwai wani mutum, wanda ke gefen rafin akwai duwatsu a gefensa. Fa idza aqbala ar-rajulu fi nahari, shi wancan da ke cikin kogin jini yana ƙoƙarin ya fito. Fa idza arada an yakhruja rama ar-rajulu bi hajarin fi fihi faradahu haythu kana. Wannan da ke gefen kogi sai ya ɗauki dutsen nan ya jefi wancan da ke ƙoƙarin fitowa, mai da shi cikin wannan kogi. Faja'ala kullama ja'a liyakhruja rama fi fihi bi hajarin sayarji'u kama kana. Duk sa'ilin da ya ƙoƙarin zai fita sai ya jefe shi da wannan dutsen, sai ya mai da shi cikin kogi. Nan ma dai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake, ma haza, menene wannan? Subhanallah. Qala, suka ce, in talik, mu dai. Fantalaqna, sai muka tafi, hatta intahaina ila rawdatin khadra, muka iso wata fadama koriya, fiha shajaratun azima, ga wata bishiya mai girma a cikin wannan fadama. Fiha min kulli launin launin, in ka daga ido ka kalli wannan bishiyar, duk wani launi da kake gani akwai shi. Wa fi asliha shaykhun wa sibyan, a gindin wannan bishiya akwai wani dattijo, wani mutum tsawilun dogo, wani tsoho ne mai tsawo. La akadu ara ra'sa futulan fi sama. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ban iya ganin kansa saboda tsawon shi. Wa idza rajulun qaribun min ash-shajara, sannan kuma can gefensa ga wani mutum yana kusa da wannan bishiyar, bai da yadai narun yunkiduha, a gabansa akwai wuta da yake ta ƙoƙarin hurawa. Shi wannan mutumin da ke hura wutan karihul manza, ba shi da kyan gani. Yanda na kalle shi ɗin nan ban ji daɗin ganin sa ba. Ka akrahi ma an tara rajulan mir'atan, a tsawon rayuwarka idan akwai wani mummunan mutum da ka taɓa gani, to kai misalinsa da wannan mutumin da na gani yana hura wuta.
Yana da munin siffa. Fa fa'ida bi fi shajara, sai suka haura da ni kan wannan bishiya, wa adkhalani daran lam ara qattu ahsana minha. Aka shigar da ni wani gidan da ban taɓa ganin gida mai kyau ba. A lokacin da muka shiga wannan gida, sai na musu tambaya, na ce musu: tsawon mani al-laila, kun yi yawo da ni a wannan dare, gashi kun kai ni wannan guri, kun kai ni wannan guri, har kun iso da ni wannan gari. Wata riwaya aka ce madinatun mabniyatun bi labni zahabin wa labni fidda, wani birni ne da aka gina da tubalin zinari da na azurfa. Ginin garin gaba ɗayansa an yi shi ne da zinari da azurfa. Lokacin da muka iso wannan gari, mun iso kofan garin, fastaftahna, muka nemi a buɗe mana, fa futiha lana, aka buɗe mana, fa dakhalnaha, mun shiga wannan gari, fa talaqainaha a fiha rijalu, muka ga wasu mutane a cikin wannan gari, rabin halittar su ka ahsani ma anta ra'id, wato suna kan kira mafi kyau, ba za ka taɓa ganin mutum mai kyau kamar su ba. Amma rabin halittarsu kuma ka aka bashi ma an tara, ba za ka taɓa ganin mutumin da ya kai rabin jikinsu ɗin da muni ba. Nan ma na so in tambaya, suka ce mu je. To muka tafi, fa iza naharun mu'taribun yajri ka anna ma'ahu al-mahd min al-bayan. فذهبوا فوقعوا فيه ثم رجعوا إلينا قد ذهب ذلك السوء منكم. Muna kallon waɗannan mutane da suke da rashi kyakkyawan jikin, rabin su yana da kyau, rabin su yana da muni. Sai ga wani rafi a gaba, aka ce ku je ku fada wannan rafin. Suna shiga rafin, sai ga sun fito da kyawun halitta, faru fi ahsani sura. Allah ya kawar musu da wannan muni. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa mala'ikun nan su, domin mala'iku ne waɗanda suka zo masa cikin mafarki: Kun yi tafiya da ni a wannan dare, fa akhbirani amma ra'aytu, ku bani labarin abubuwan nan da na gani. Qala na'am, suka ce ƙwarai kuwa, amma inna la nukhbiruka, za mu baka labari kai. To amma alladhi ra'ayta, mutum na farko da ka gani an saka lauje a bakinsa ana farkawa, fa kazzabu, mutum ne wanda ya ɗauki siffa da ƙarya. Duk mutumin da zai ringa faɗin magana na ƙarya, yuhaddithu bil kadhiba fa tuhmalu anhu hatta tablugha al afaq. Mutum ya faɗi ƙarya, a ɗauki wannan ƙarya a kai ta sansanin duniya, wannan mutumin azabarsa kenan a kwanciyarsa na kabari kafin a yi tashin kiyama. Waye makaryaci da ake masa irin wannan azaba? Shine malami, malamin da ya yi ƙarya ga al'umma, domin shi ne wanda in ya faɗi magana za a ɗauke ta a kai ta wannan gari, a kai ta wancan gari, alhali maganar da ya faɗa kuma ƙarya ce. Da mutumin da ke rubuta tatsuniya, ya rubuta littafin ƙarya, a ɗauki wannan littafi a kai sassan duniya ana sayarwa. Duk mutumin da zai shirya ƙarya, wannan ƙaryar ta yaɗu a duniya, to azabar da ke na kwanciyar kabari kafin ranar tashin kiyama. Allah ya mana kariya. Wa yusma'u bi ma ra'aytu ila yawm al-qiyamah. Suka ce to abin da za a yi kai maka kenan na azaba har zuwa tashin kiyama. Wallazi ra'aytahu yusbihu ra'suhu, shi wancan mutumin da ka gani sai yana kwance sai yana tsaye, ga tudun duwatsu a gefen, sai ya ɗauki dutse yana kwankwasa kan wannan da yake kan.
Yuf'alu bihi ila yawm al-qiyamah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce mala'ikun nan suka ce azabar da ake masa kenan har zuwa ranar tashin kiyama.
Wallazi ra'aytahu fi saqar, wanda ka gani a cikin wani rami, mutane aka tara maza da mata tsirara, waɗannan fahimu zunatu su ne mazinata. Azabar da ake wa mazinata kenan a ranar tashin kiyama da Allah ke tambaya: afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
Amma allazina amanu wa amilu salihati.
أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Afaman kana mu'minan kaman kana fasika, yanzu wanda ya rayuwa ta imani a duniya yana zama kamar wanda ya rayuwar fasikanci? La yastawuna, ba su zama daidai. Amma alladhina amanu wa amilu salihati, waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, falahum jannatul ma'wa, suna samun gidajen aljanna a matsayin makomarsu, nuzulan bima kanu ya'malun. Allah ka samu. Wa amma alladhina fasaqu fa ma'awahum an-nar.
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون.
Wa amma alladhina fasaqu, waɗanda ko suka yi fasikanci, fa ma'awahum an-nar, makomarsu ita ce wuta. Yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a cikin wannan hadisi, haka Allah ya faɗa a cikin ayar Alqur'ani, suratul Sajda. Wa amma alladhina fasaqu fa ma'awahum an-nar, fasikai makomarsu ita ce wutar jahannama. Ga yadda ko aka nuna wa manzon Allah, an tara mazinata an zuba su a wani rami, an kife wannan rami da wani abu da yake da siffar kai ka ce bututu, samansa a tsufe, ƙasansa da faɗi, ana babbaka mazinata a cikin wannan rami. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha, duk sa'ilin da suka yi nufin fita sai a mai da su. Wa qila lahum zuqu azaban nar allati kuntum bihi tukadzibun, ana ce musu ku ɗanɗana azabar wuta wacce kuka kasance kuna ƙaryata ta. Wala nuziqannahum min al-azab al-adna.
ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
Wala nuziqannahum min al-azab al-adna duna al-azab al-akbar. Kuma duk wanda ya sa fasikanci a gabansa, to akwai azaba ta kusa ta duniya kafin a kai wancan babban. Akwai azaba ta kusa wanda duk ya sanya zina a gabansa, babu shakka zai gamawa lafiya. Ji wane? In ji Allah maɗaukaki. Wala nuziqannahum min al-azab al-adna duna al-azab al-akbar la'allahum yarji'un. Sannan a kwanciyar kabari ga irin azabar da aka samu. Malamai suna cewa an sanya makarancin Alƙur'ani a sahun mazinata saboda bai yi aiki da karatunsa ba, ba wai don bai yi karatun ba, ba wai tilawa shi kaɗai laifinsa ba. Rashin tilawa ba shi yasa ake masa azaba ba, rashin aiki da abin da ya karanta shi ke sa a yi masa azaba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam aka nuna mar irin azaba da ake masa a kwanciyarsa na kabari. Kar mu manta akwai hadisin da Sayyidina Ali ya rawaito, yana cikin silsilatu sahiha, hadisi na 831. Sayyidina Ali ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce: atani Jibril, wata rana mala'ika Jibril ya zo gurina, Fakala ya ce min, ya Muhammad, ish ma shi'ita fa innaka mayyitun. Kai tsawon rayuwa da kake so, ko shekaru nawa za ka yi a duniya, ka dai kwanta sani cewa komai da yawa akwai ranar da za ka mutu. Cikin mala'ika Jibril. Ish ma shi'ita fa innaka mayyitun. Ka yi walwalar da duk za ka yi, ka sani dai akwai ranar rabuwa da duniya. Wa ahbib man shi'ita fa innaka mufariquhu, kuma ka so wanda ka ga dama, ka ki wanda ka ga dama, duk inda ka kai ga son mutum akwai ranar rabuwa da shi. Mala'ika Jibril ya ce masa, wa amal ma shi'ita, kai abin da ka ga dama, fa innaka mujzi'un bihi, don ku za a maka kai ya ci. Waɗannan maganganu da mala'ika yake gaya wa Annabi Muhammad, hakika yana darasi ne gare mu, domin duk abin da ake faɗa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba zai yi hakan ba, ishara ce ga mabiyansa. Sai mala'ika ya ce masa a ƙarshe, wa alam, ka sani ya kai Muhammad, anna sharafal mu'min qiyamuhu bil layl. Darajar mumini shine ya miƙe cikin dare ya kama sallah. Wallahi idan mutum yana da imani bai sallah cikin dare, bai da daraja a wajen Allah maɗaukaki. Wa'alam anna sharafal mu'min qiyamuhu bil layl wa izzuhu istighna'uhu 'anil nas. Waya ta mutum kuwa shine ya nuna bai kwaɗayin abin da ke hannun jama'a. To idan kana tashi cikin dare ka yi nafila, kana da daraja a wajen Allah Maɗaukaki. Wannan yana kama da ayar da take suratul Zumar. Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'ima.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما تذكر أولو الألباب.
Amman huwa qanitun, shin wanda ke tawali'u ya miƙe cikin dare yana ta nafila? Ana al-layli sajidan wa qa'ima. In dare yayi zai tashi ya kama nafila. Shin wannan yana kama da wanda bai yin haka, in ji Allah Maɗaukaki? Yahzaru al-akhirah wa yarju rahmat rabbi, yana fatan ya samu gidan lahira, yana tsoron haɗuwansa da Allah a ranar tashin kiyama, yana fatan ya samu rahamar Allah Maɗaukaki. Sai ya ce, kul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun? Shin waɗanda suke da ilimi, waɗanda suka san haka, suna zama daidai da waɗanda ba su sani ba? Inna ma ya tazakkaru ulul albab, masu hankali kadai suke, Allah ka samu cikin su. Don haka babu shakka mutum ya tashi cikin dare yana ibada, wannan yana gwada cewa mutum ne wanda ke da daraja a wajen Allah Maɗaukaki. Annabi sallallahu alaihi wa sallam an nuna masa azabar da ake wa mahaddacin Alƙur'ani, makarancin Alƙur'ani wanda bai ibada cikin dare, baya tashi cikin dare ya yi sallah da rana kuma bai aiki da karatunsa. Mala'ikun da suka ce, wallazi ra'aitahu fil nahari, sai kuma mutum na huɗu shine wanda ka gani yana cikin kogi, yana cikin kogi, kogin jini. Waɗannan da ka gani misali ne na akilun riba, masu cin riba. Ga wani a gefen kogin yana riƙe da dutse, idan wancan ya yi ƙoƙarin fita sai ya harbe shi da wannan dutsen ya mai da shi cikin wannan kogi. To azabar maciyin riba kenan da za a dinga masa har zuwa tashin kiyama. Wa shaykhu fi asli shajara, wannan dattijo da ka gani a gindin bishiya, Ibrahim alaihi salam, ai Annabi Ibrahim. Allah ya nuna maka Annabi Ibrahim, wasu biyanu haulahu, yaran da ka gani suna kewaye da shi, auladun nasu su ne yaran mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu mawludin mata ala al-fitra, wanda duk aka haife shi yana jinjiri ya mutu, to yana tare da Annabi Ibrahim alaihi salam, wannan baya cikin kafirai. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, aka ce ya Rasulullah, wa auladul mushrikina, su kuma yaran kafirai faɗin sun mutu suna kanana? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa auladul mushrikina, har su yaran kafirai idan sun mutu suna ƙanana, Allah maɗaukaki ya yi kyautar su, bi ma'ana suna cikin waɗanda za su shiga gidan aljanna. Don haka Annabi Ibrahim ka gani, yara da suke kewaye da shi su ne yaran da suka mutu suna ƙanana. Wannan hadisin yana fassara makomar yaran kafirai, bi ma'ana suna tare da Annabi Ibrahim alaihi salam, amma ana hukunta su ne da makomarsu a ranar tashin kiyama, ba wai hukuncin su a nan duniya ba. Idan yaro na kafiri ya mutu, ana hukunta shi ne da addinin ubansa, saboda haka ba daidai ba ne musulmai su ce za mu je jana'izar wannan yaro. Ana hukunta shi a nan duniya da addinin mahaifinsa, amma a lahira yana tare da Annabi Ibrahim alaihi salam. Al-Hafiz al-Aini cikin Umdatul Qari bi sharh Sahih al-Bukhari, mujallad 24, shafi na 260, ya ce wa innama اختص إبراهيم عليه السلام بذلك لأنه أبو المسلمين. Me yasa Annabi Ibrahim ya samu wannan falala? Shi ne ake tattara yara da suka mutu ƙanana a gabansa daga cikin annabawan Allah. Me yasa aka keɓe shi da wannan falala? Al-Hafizul Aini ya ce saboda Annabi Ibrahim shine baban musulmai, inda Allah ya faɗa a suratul Hajj: wajahidu fillahi haqqa jihadihi.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير.
Allah ya ce wajahidu fillahi haqqa jihadi. Ku dage wajen tsaida addinin Allah yanda ya cancanta a dage. Huwa tabaku. Annabi Allah maɗaukaki shi ya zaɓe ku ɗin nan, wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Sannan bai sanya muku wani kunci a cikin addinin ku ba. Allah shi ya zaɓe ku ya maishe ku musulmai, kuma bai sa muku wahala cikin addinin nan ba. Millata abikum Ibrahim. Tafarkin babanku Annabi Ibrahim. Kaga yadda Allah ya kira Annabi Ibrahim mahaifinmu, babanmu ne, abuna. Huwa sammakum almuslimina min qabl. Shi ya muku suna musulmai tun gabanin wato zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wa fi hadha liyakuna ar-rasulu alaykum shahidan alaykum wa takunu shuhada'a 'ala an-nas. Saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance mai shaida gare ku, ko kuma ku kasance masu shaida ga mutane.
Fa aqimu salata, don haka ku riƙa tsaye da sallah. Wa atu zakata, ku riƙa ba da zakka. Wa aqsimu billah, ku riko da igiyar Allah maɗaukaki. Huwa maulakum, Allah shine majibincin ku. Fa ni'mal maula wa ni'mal nasir. Madalla da kasancewar Allah ne abin dogaro gare ku. Madalla da kasancewar Allah shi ke ba ku taimako. Wannan shi yasa Annabi Ibrahim aka ba shi wannan aiki, in ji al-Hafiz al. An ce huwa sammakum al-muslimina min qabl millata abikum Ibrahim. Waye Annabi Ibrahim? Allah ya ce babanku. To tunda an kira shi babanmu, wurinsa ake tara ƙananan yara da jinjirin da aka yi barinsa da yaron da ya taho da rai amma kafin ya balaga ya rasu. Waɗannan yara kaf suna wajen Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya tara su, sai ranar tashin kiyama za a sanya su a gidan aljanna, in ji Annabi Muhammad. Don haka yaran musulmai da yaran kafirai waɗanda suka mutu kafin su kai balaga, ba su yi ƙwayo ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake dukkan su za su shiga aljanna. Wannan ita ce aqidar sunna, aqida mafi inganci. Ka duba Ahkamu Ahli Zimma, littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya, mujallad na 2, shafi na 1110. Inna awlad al-kuffari fil janna, yaran kafirai suna shiga gidan aljanna tare da yaran musulmai, in ji Annabi Muhammad. To wannan dattijo da ka gani a gindin bishiya, yara suna kewaye da shi, in ji mala'iku suka ce ai Annabi Ibrahim ne. Waɗannan yara da ka gani a kewaye da shi, auladun nasu, su ne yaran mutane da suka ringa mutuwa suna ƙanana. Yaron da ya mutu yana ƙarami sai a kai shi gaban Annabi Ibrahim. Wallazi yuqidu nara, wancan da ka gani yana kunna wuta, mutumin nan da ka gani mummuna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban taɓa ganin mutum da muni irinsa ba. Mala'iku suka ce Maliku, ai shi ne Maliku khazinun nar, mai rikon wutar jahannama. Shi ne Allah ya ba shi kulawa da wuta kafin ranar tashin kiyama. Yana nan yana ta hura ta, baya barin wannan wuta ta mutu. Wadarul ula allati dakhalta, suka ce gida na farko da ka shiga a tafiyar da muka yi ɗin nan, daru ammatil mu'minina, wannan shine gidan mu'minai baki ɗayan. Ita ce ake kira jannatu adn, gidan aljanna inda kowa ke shiga. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam aka shiga wannan gidan da shi, ya ga wasu mutane, alqawmul ladina kanu fi shatrin minhum fi ahsani sura, waɗanda Annabi ya gan su rabin su yana da kyau, ɗaya rabin nasu yana da muni. Mala'iku suka ce fa innahum qaumun khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'a. Mutum ne musulmi mai imani, amma aikin sa ya zan ɗan jinjimina, akwai na ci akwai na zubarwa. Ya yi halin ƙwarai kuma ya yi halin banza. Don haka lokacin da ya mutu an tarar yana da ayyukan lada kuma yana da ayyuka na zunubi. Waɗannan mutane a ranar tashin kiyama akwai wani kogi da Allah zai sa su fada. Idan sun shiga wannan kogi suna fita, Allah Maɗaukaki ya musu gafara kenan. Don haka duk wanda ya tafi lahira matuƙar yana da imani, musulmi ne, to ko da an masa azaba daga baya, aqidar sunna ita ce za a cece shi, makomarsa ita ce aljanna. Wa amma hadhihi dar fa daru shuhada. Amma wannan gida da ka gani gida ne na waɗanda suka yi mutuwar shahada. Ita ce take kamar kan bishiya. Mutanen suka ce wa ana Jibrilu, kuma ni da kake gani mala'ika Jibrilu ne, wa hadha Mika'il, wannan kuma Mika'il ne. Farfa ra'saka, daga kanka ya kai Muhammad. Farfa'tu ra'si, ina daga kaina, fa idza fawqi Fauki mislu sahabi, sai na hangi wani gari guda kamar yana saman gajimare. Gari ne guda gashi nan a can sama a cikin hazo. Kana suka ce, to za ka manziluka, kaga gidanka kenan yana sama can. Ka gan shi? Manzon Allah ya ce na gani. Sai Annabi ya ce barakallahu fikum wa Allah ya muku albarka. Ta'ani adkhulu manzili, sai ku ƙyale ni shiga gidan ko. Allah ya muku albarka, kun yi ƙoƙari. To ku bani shiga gidana. Kaza suka ce a tukuna. Shi yasa ba kawo shi kusa ba. Yana sama. Fa innahu baqiya laka umrun lam tastakmilu. Akwai sauran rayuwar, amma ana faɗa yanzu kan ba za mu bari ka shiga wannan gidan ba. Ba za ka shiga ba. Wannan shine mafarkin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya yi. Allah ya nuna masa wasu nau'ukan azaba da ake ma wasu mutane. Hakika labarin yana da tsawo, mun ma daddafe shi. Amma abin misali shi ne, daga cikin waɗanda Allah ya nuna wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam waɗanda ake musu azaba a kwanciyar kabarinsu akwai mai cin riba. Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari, mujallar na 12, shafi na 465, da yake sharhin wannan hadisi. Ya kawo maganar wani malami da ake kiransa Ibn Hubaira, ya ce inna ma uqiba akhiru riba fi sabahatihi fi an-nahr al-ahmar. Me yasa aka yi ma mai cin riba hukuma, aka sanya shi yana wato fito a cikin kogin jini, wa ilqamuhu al-hijara, sannan yana ƙoƙarin fitowa ga wani mutum a bakin rafin yana ɗaukar dutse yana harbin da yana mai da shi wannan kogin? Me yasa aka siffanta maciyin riba da irin wannan nau'i na azaba? Ibn Hubaira, Allah ya ji kansa, ya ce li anna asla riba yajri fi zahabi, domin asali a tarihi shi kuɗin ruwa, bi ma'ana riba, ana yin sa ne ta wajen mu'amala da zinari, wa zahabu ahmar, shi ko zinari launin sa jari. Don haka yasa aka kamanta launin wannan rafin da jan jini. Wa amma ilqamul malak lahu hajar, lokacin da mala'ika ke jefa masa dutse, fa innahu isharatun ila annahu la yughni anhu shay'a. Wannan ishara ce da take nuna maka duk inda ka kai da ƙoƙarin cin riba a duniya ba za ka taɓa samun wadata ba. Wa kadhalika riba fa inna sahibahu yatakhayyalu anna malahu yarda. Mai cin riba gani yake kamar dukiyarsa tana karuwa. Wallahu min wara'ihi muhit. Wa Allah ku ta baya kan yana ta ƙoƙarin lalata dukiyar, yana bata ta. Saboda haka ban yiwuwa mutumin da ya sanya dukiyar riba a gabansa ya samu wadata. Kullum ƙoƙari yake ya samu ɗaukaka, Allah yana mai da al'amarinsa baya. Akwai wani littafi na malamin da ake kiransa Hamidul Muflash, sunansa Al-Ma'asi wa Atharuha ala al-Fard wal Mujtami'. Wannan malami ya kawo misalai da aka bayar na mafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da irin bayani da fassaranta ya waɗannan misalai. Yake cewa fajaza'u aklihim amwalin nasi bil batil, tunda masu cin riba suna cin dukiyar mutane ta hanyar ƙarya, annahum yaqumuna fi dhalika an-nahr as-sayyi, shi yasa Allah ya sa musu wannan azaba a bayan mutuwarsu, su shiga wannan rafi na jini suna wanka. Wa yulqamuna hijara, a dinga jifan su da duwatsu, li'annahum qad shabi'u minhu fi dunya, ai sun riga sun koshi da wannan jinin a duniya. Jaza'an wifaqa, fa jaza'u min jinsil amal, don haka Allah ya musu sakayya ne gwargwadon nau'in aikin da suka yi. Babu shakka wannan ishara ce da take nuna maka cewa riba yana cikin manyan zunubai waɗanda hakika suke kai mutum ga makoma mafi muni a ranar tashin kiyama.
Wannan shine abu na uku wanda ayan nan take karanta ta. Allazina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin riba, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Ba sa miƙewa face kamar miƙewar wanda aljani ya buge hankalinsa. Malamai sun yi fassara kamar kashi biyu akan wannan aya. Shin wannan miƙewar da Allah ke magana a nan duniya ne ko a can lahira ne? Babu shakka an samu mafi yawan malamai, kamar yadda muka karanta, suna cewa yadda mai cin riba zai tashi ne daga kabarinsa a ranar tashin kiyama. Zai tashi a siffa ta mahaukaci. Wasu malamai suna cewa la, innahum la yaqumuna illa ta'amul bir riba illa kama yaqumu al-masru. Wannan siffa a nan duniya take aiki. Abin nufi shi ne, duk mutumin da ya mai da sana'arsa ita ce kuɗin ruwa, to wannan mutumin jarin sa bai taɓa tsayuwa. Ka ɗauki misali da abin da ya faru da tattalin arzikin ƙasashen duniya a wannan zamani. Sai da aka kai wani lokaci da ake ganin kamar ƙasa irin Amurka, musiba irin wannan ba zai aukan mata ba. Gashi mun kawo zamanin da kusan ƙasashen duniya kowace tana kuka na karyewar tattalin arziki saboda sharrin mu'amala da riba. Abinda Allah ya faɗa kenan a cikin wannan aya, la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakabbathu ash-shaytanu min al-mas. Malaman sunna suka ce duk mutumin da ya mai da riba ita ce hanyar jarinsa, har abada bai taɓa samun wadata, sai lokacin da yake ganin yayi kanshi sai Allah ya karya. Don haka sai dukiyar ta kai inda ake tsammanin za ta kai wajen yawa, sai Allah Maɗaukaki ya kassara wannan dukiyar. Haka ake ma dukiyar mutumin da ke cin riba, wato ba zai taɓa yin albarka ba. لأنهم سكارى بمحبة الربا وسكارى بما يربحونه وهم الخاسرون، فيكون القيام هنا في الدنيا. Daga cikin malamai da ke da wannan fahimtar akwai Muhammad bin Salih al-Usaimi, Allah ya ji kansa. Yace wannan misalin a duniya ake magana a kai, duk da kike malaman sunna da dama sun ba da misalin akan cewa yanda mace riba zai miƙe ne a ranar tashin kiyama. Amma abin Allah yana magana ne kai tsaye game da yadda rayuwarsa take a nan duniya. A nan duniya mai cin riba bai taɓa samun wadata. Humul khasiruna, kullum asara suke. Fa yakunu al-qiyamu huna fi dunya. Yau a ce ma wancan bankin ya kari, gobe a ce ma wancan bankin ya kari. La yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Don haka komai dukiyar da ka tara ta wajen riba, a lokacin da ka tuba halal ne ka riƙe wannan dukiyar. Duk abin da ka samu, ما أخذه الإنسان من الربا قبل العلم فهو حلال له بشرط أن يتوب. شرطي كتوبة. Tunda yanzu ka tuba, to duk abin da ka samu ta wajen riba ɗin nan Allah ya halatta maka. Faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salafa, abin da ya gabata Allah ya yafe maka. Wato law taba min riba qabla an yaqbidahu fa innahu yajibu isqatu. Kai ne ka ba da wani, ka ba mu wani bashin kuɗi, sai ka ce mar lokacin da zai biya ka ya yi ƙari, ka ba shi bashin 50,000, amma in zai dawo ya dawo da 55,000. Yanzu tun da ka tuba kafin a biya ka wannan bashin, ya za a yi? Tun da ka tuba kafin a biya ka bashin, bai kamata a dawo maka da wani 5,000 a kai ba, kuɗin ka kawai ya kamata a dawo maka da shi.
Amma basussukan da aka riga aka yi maka kayan kafin ka tuba, yanzu da ka tuba Allah ya gafarta maka. Shi yasa Allah ya ce faman ja'ahu mawqizatun min rabbih fantaha, wanda wa'azi ya zo masa daga wajen Allah sai ya hannu ya bar cin kuɗin ruwa, falahu ma salafa, abin da ya gabata Allah ya yafe masa. Wa man ada, wanda ya koma, fa ulaika ashabun nar, waɗannan su ne wuta, hum fiha khaliduna, cikin su suke dawwama. Wannan wani tsoratarwa ne Allah Maɗaukaki yake mu da imani. At-takhwif min at-tafa'ul al-ba'id liman taba min ar-riba. Allah Maɗaukaki yana tsoratar da mu mu kiyaye riba, mu sani ba ga irin makomar da Allah ya ma wanda ke cin ta, ya masa tanadin ta a ranar tashin kiyama. Mutane da yawa sun rubuta tambayoyi, kuma akasarin tambayoyin akan matsala ne na riba. Yanzu muka shiga magana akan matsala ta riba ɗin, insha Allah kafin mu gama za mu kawo kan abubuwa da dama waɗanda mutane suka yi tambaya a kansu. Don haka ko da ka baka ji an amsa tambayar ka ba, ka ɗan yi haƙuri. Garaje ne, wani ya yi tambaya ne ake nufi da riba. In ka ɗan yi haƙuri za mu kai wannan guri bi iznillah. Allah ya gafarta mana abin da muka faɗa na kuskure. Allah ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai. Wannan yake tambaya bayan yin isti'aza yayin da mutum ya ji shigar aljani a jikinsa, ya ji alamar aljani ya shiga jikinsa. To bayan neman tsari da Allah Maɗaukaki, to menene ake karantawa a tofa ta hagu? Ba a karanta komai. Za ka yi tofi ta hagunka, sannan ka karanta a'udhu billah yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan ya ce game da alwala, ka ce duk sanda mutum ya gama alwala ya yi kalmar shahada, ya yi ta a bayyane, to idan yana cikin bayan gida ne fa? Babu shakka idan mutum yana bayan ɗaki ya gama alwala, nan ma kafin ya fara alwala zai yi bismillah, sannan kuma in ya gama zai yi waɗannan al'azkar waɗanda ake yi, amma kuma ba zai bayyana su ba, zai koyi. Zo fatawar majalisar da'ima mujallar na 5 shafi na 110. Ana yin al'azkar ko da an yi alwala a banɗaki. Kafin a fara alwala za a yi bismillah, idan an gama a yi addu'o'i da aka saba yi, amma kada a furta kalma. Duk da kike dai harshe zai yi motsi, amma kada dai a furta kalma, bi ma'ana a yi a sirrace. Wannan ya ce kokwanto ya aure a sujjada, har ma in ya yi ba'adi sai ya ji kamar bai yi ba. Wato ya samu matsala ta mantuwa da yawan tunani da bacin rai da sauransu, wannan yana sa masa ire-iren waɗannan. To ina ga kamar tambaya yake game da hukuncin mutumin da wasu wasu ya aure shi. Babu shakka akwai mutumin da ake samun wasu wasu ya aure shi mai yawan tunani. Kai ne ka yi alwala ka gama, sai ka riƙa tunanin anya ma wannan alwalan kuwa da kai, shin ka wanke fuska ko kuwa a'a, ko kuwa ka yi sallah ka gama, sai ka riƙa tunanin anya ka yi salatin annabi a cikin tafiyar nan ko ba ka yi ba. Wanda wasu wasu ya aure shi, ana son ya daina maimaita wani aiki. Abin da kai nan na farko ya isa, illa kawai duk sa'ilin da wasu wasu nan ya zo maka sai kai a'udhu billah, ka tofa ta hagu da farko. Ko fatawar mar'a mujallal na farko shafi na 32. Wannan yake ya faci dukiyar al'umma, amma daga baya ya yi nadama. To yaya zai yi da dukiyar? Ya mai da ita. Har ma yana tambaya To amma kuma akwai yadda za a yi dukiyar ba zai yiwu a mai da ita ɗin ba. Idan malamai suka ce idan mutum ya saci dukiya ya zama to mai da ita ba zai yiwu ba. Domin ta yiwu in ya mai da ita kamar ya ba mu wani ne kuma ya sake ci. Musamman a tsarin irin na tafiyar ƙasar nan. Ba wannan hali malamai suka ce sadaka zai yi da wannan dukiyar gaba ɗayanta. Ya tabbata ya rabu da wannan dukiyar baki ɗaya ta hanyar sadaka. Ko fatawa majalisar da'ima mujallar na 14 shafi na 29. Ya yi sadaka da ita har zuwa ƙarshe. Allah zai gafarta masa abin da ya fi na kuskure. Shi ko wannan ya ce menene hukuncin wanda ke ciyar da iyalansa ta hanyar business wanda musulunci bai yarda da shi ba, misali sai da kasin na Hausa, Hausa film, yana sai da kasin ɗin fina-finai na Hausa, fina-finai na batsa, fina-finai na kafirci, sannan yana ciyar da iyalinsa, babu shakka yana ciyar da su haram. Haramun bai taɓa haifar da halal. Zo fatawa majalisar da'ima mujallar na 14 shafi na 446. Haramun dai musulmi ya sai da kaset ɗin fim na Hausa wanda cikinsa akwai batsa kuma na Turawa da ko da ma na Larabawa ne. Sannan ya ce menene matsayin wanda ke abota da ɗan damfara, ɗan 419, shi abokinsa ɗan damfara ne. Subhanallah. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce la tusahib illa mu'mina. Kada ka yi aboki da wani face mutumin da a zahiri mai imani ne, zuciyarsa kuma Allah ya sani. La tusahib illa mu'mina wa la ya'kul ta'amaka illa taqi. Ko abinci za ka ci, to ka tabbata wannan da kuke cin abinci da shi akwai alamar mutum ne mai kiyaye dokokin Allah. Duba shafi sahihu Muslim, mujallar na 8 shafin 368, yana shafin hadisi na sahihu Muslim, hadisi na 2628. Babu kyau musulmi ne abota da mutumin banza. Sannan wannan ke cewa bankunan mu shin suna mu'amala da riba kenan? Babu shakka bankunan mu suna mu'amala na riba. To musu abu baya al-mu'asara shafi na 135, wanda insha Allah ta'ala mun shiga bayani a kan kenan. Kafin mu tsallake za ka ji ɗan bayanai da game da matsala na riba ɗin wanda ya shafi bankuna. An yi bayanin cewa aljani yana siffantuwa da siffa ta ɗan adam, haka ne? Eh, haka ne. To majmu'u fatawa mujallal na 19 shafi na 44. Aljani yana rikida ya koma siffar halittu daban-daban, ba abin mamaki ba ya zo a siffa ta mutum. Ya zo da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma ba abin da za a dogara da shi a rusar da cewa yana iya aukuwa har yanzu. Saboda haka aljani yana da wannan dama. Allah ya mana gafara abin da muka faɗa da kuskure. Allah ya ba mu lada abin da muka faɗa daidai. Yi salatu ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من.